Me gaskiyar al'amari ne kuma me yake faruwa a Sudan? Ala an raba Sudan ne? Ko kuma wannan mataimakin shugaban ƙasar, wato ɗan tawaye wanda aka san sa ɗan tawaye ne, ya samu nasara a Sudan ne har ya karɓi ƙasar? Tambayoyin da mutane suka dinga yi min tun fitowar faifayin bidiyon mataimakin shugaban ƙasa a da kenan, wanda aka fatattake shi ya bar Khartoum, ya ma bar Sudan gabaki ɗaya, aka hango shi kuma ana rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Sudan, wanda mutane da yawa abin ya ba su mamaki kuma sun yi mamaki sosai. Amma waɗanda ba su sani ba za su iya yadda da cewa shi ne shugaban ƙasa har yanzu. Amma jama'a, za mu fito muku ƙarin bayani. Wannan abubuwan da Western media ta fito da shi, musamman ƙasashen Turawan nan, to irin shi ne aka dinga cin, aka dinga batar da mutane, aka dinga batar wa mutane hankali a baya. Za a ci ka da nasara, amma a ce kai kai nasara. Za a kore ka a garinka, kuma sannan a ce kai kai ka kora. Za a kashe ka, a ce kuma kai kana nan a raye. To abin da aka dinga yi a baya kenan, wanda mutane da yawa a haka sauran ƙasashe suka samu nasara a rashin sani kenan, saboda a karya wa mabiya baya, mabiya da kuma waɗanda suke yaƙi a gurare daban-daban domin su miƙa wuya. Amma fa jama'a, wannan bidiyon ƙarya ne. Sudan tana nan a haɗe, babu inda aka raba, tana nan. Kuma har yanzu shugabannin sojojinsu, wato Burhan, shine shugaban ƙasa, kuma dakarunsu na su suke ta samun nasara. Wato yanzu a cikin kaso 3, wato kaso 5 wanda da yake hannun 'yan tawaye, a yanzu kaso 4 yana hannun gwamnatin Sudan. Ba abin da ake gudanarwa in ban da samun zaman lafiya. Don a yanzu haka idan ka shiga wani yanki a Sudan, ba za ka ce ma an taɓa yin faɗa ba. Kuma a yanzu haka abubuwa na Sudan sai ƙara dawowa suke ta yi normal, musamman ɓangaren kasuwanci, musamman ɓangaren makarantu, wato jami'o'i, musamman filayen jirgin sama da da baya sauka baya tashi, an buɗe shi. Kuma har yanzu tana nan a ƙarƙashin Burhan, yana nan kuma a Khartoum, yana nan kan mulkinsa. Asali ma sai kai ziyara da yake ta yi sauran gurare da da yake hannun wayannan 'yan tawayen, wanda a yanzu yana nan ana nan ana ta karɓa, kuma yana ta kai ziyara. To ya aka yi ake rantsar da shi? Ala an raba Sudan biyu ne? A Sudan ba a raba ta biyu ba. Har yanzu dai Darfur tana nan a hannun Sudan, tana nan a hannun Burhan. Abin da yasa na ce muku Darfur ɗin da suke tunanin cewa wai nan ne aka raba, wasu wanda suka san Sudan kenan, wanda kuma ba sani ba suna ganin cewa kamar ma shi ya karɓi mulkin. To Darfur ɗin kanta ba hannunsu take ba, saboda akwai garuruwa guda uku a Darfur wanda in har baka mallake su ba, to baka mallaki Darfur ba. To shi kuma wannan bawan Allah bai mallaki yankin Darfur ba. Gari ɗaya ake tunanin ya mallaka, shine Niyala. Amma idan ka zo Fashir, ba ta hannunsa, tana hannun sojojin Sudan. Idan ka zo Jinaina, ba ta hannunsa, tana hannun sojojin Sudan. Idan ka zo Jalinge, ba ta hannunsa, tana hannun sojojin Sudan. Garin da ake tunanin yake hannunsa, kuma ita ma kanta gwamnatin Sudan tana nan tana ta fafutukar kwatar garin a hannunsa, ita ce Niyala, wanda a kullun jirgin sama ne yake kai hari. Duk inda ya hango su, ya hango guguwarsu, ya hango suna tare a gurin, to sai ya je ya tarwatsa su. A kullum gwamnatin Sudan ƙara da gargazar da mutanen nan take, kuma take ƙara tura su. Shi kanshi wannan faifayin bidiyon, yanda kuka gansa, haka su wa gwamnatin Sudan ta gansu, haka jama'a suka gansu, haka su kansu sojojin Sudan ɗin waɗanda muka tattaba suka tabbatar mana cewa yanda suka ji an ce wai an rantsar da sabon shugaban ƙasa, to su ma haka suka gan shi. Amma dai Sudan tana nan a hannun shugaban ƙasa ɗaya, wato Burhan, wanda yake samun taimako daga hannun Rasha da kuma hannun Jamhuriyar Musulunci, wanda ya kawo kayan faɗan da ya fatattake su, suka rasa inda za su sa kansu. Kuma a yanzu haka ana nan an matsar da su, sai ƙara tura su ake yi Chadi da kuma Junub Sudan. Amma dai a yanzu haka ba su da guri takamamme wanda za su ce nasu ne a cikin Sudan, wanda za su fito su yi ikirarin suna gurin ba tare da an samu jirgin sama ya kai musu hari a cikin 'yan mintuna ba. Saboda haka wannan Romeo ne kawai, saboda midiya tana hannunsu, saboda suna samun ɗaurin gindin American, Dubai, Qatar da kuma sauran munafukan ƙasashen Larabawa wanda suke so su tarwatsa Sudan. Amma dai a yanzu haka babu wannan, babu wannan, babu wannan. Saboda haka Sudan tana nan lafiya kalau, sai ma cin nasara da ake ƙara samu ake yi. Babu inda aka karɓa, ba inda aka raba, tana nan. Kuma gwamnatin Sudan ita take samun nasara. Saboda haka a ci gaba da taya su addu'a, Ubangiji Allah zaunar da Sudan. Idan muka fito muna gaya muku cewa gwamnatin Maiduguri azzalumar gwamnati ce, Zulum mugu ne, ba mutumin kirki ba ne, sai mutane su dinga ganin cewa kaman ma ba mu san me muke ba, ko kuma sharri muke mai, kuma wallahi ba sharri ba ne. Jama'a, kun ga wa'annan yara? Kun ga wa'annan matan? Ina dai kun gansu ko? To na rantse muku da girman Allah, yanzu haka mazajen su sun kai sama da wajen wata 3 zuwa wata 4, sun kai sama da wajen wata 4 a ɗaure. Gwamna Zulum ya je ya sa an ɗaure su. Kun san inda aka ɗaure su kuwa? Ba fa a station aka ɗaure su ba fa.
Ba a station aka ɗaure su ba, kuma ba barrack aka kai su ba, ba barrack aka kai su fa jama'a, a crack aka kai su. Jama'a, kun san su waye crack? Duk wanda yake Maiduguri ya san crack, kuma ya san su waye crack. Jama'a, crack fa su ne wa'annan 'yan SARS ɗin nan, mugayen nan, wanda idan an kai ka, na rantse da girman Allah, a kai ka kawai ka yi sati ɗaya, idan ka fito wallahi kai da amfanuwa a duniya har abada. To yanzu gwamnan Maiduguri, azzalumin gwamna, ta kai ta kawo cewa idan kai masa laifi zuwa yake rufe ka, in an zo beli ma za a ce ajiyar gwamna ce. To iri irin wa'annan mutanen wanda gwamnan Maiduguri ya rufe sun fi ƙarfin mutum 1000, saboda kawai suna neman abinci. Wasu sun fito neman abinci ne. Kuma asali abin da zai baku mamaki, wa'annan mutanen wai lodin mota suke, irin masu neman abin da za su ci ɗin nan, lodi suke a ba bisa ka'ida ba. Kun san ya tattare komai, ko ina ƙoƙarin kuɗin shiga yake nema, kuma sannan babu abin da yake shigo ƙasar. Shi yasa ya takura yan keke NAPEP, ya takura wasu waye, kowa ya biya takura mai. Duk wani abin da za a yi motsi a ɗan samu taro da sisi, to a idon gwamnan nan yake, kuma wallahi sai ka yaga mai. Idan ka ce za ka ɗan zagaye ta baya, kamar yadda muke ganin sauran tashoshi, idan ka je sauran tashoshi a Kano, ka gane, a irin su Anguwa Uku, su waye da waye, za ku ga an ɗan ajiye tasha a nan, a can ɓangare kuma za ku ga wasu motoci a fake, wanda duk duniya ana yi, ko a nan Saudiya ana irin wannan lodin. Ga tasha, sai su koma gefe, sai su dinga ce muku ku zo gari kaza, ku zo gari kaza, dan dai kar a ba da ɗan rabonan nan, a je a ɗan ba da wani abu dan irin wannan. To daga nan ne fa, dan kar a ɗan ba da wannan. Kuma idan ka je can ɗin, maybe layi yayi yawa, kafin ma layi ya zo gunka ba za ka samu da cefa ne ba. Irin shi ne fa wallahi matan nan bayan Allah nan suka je suna yi. Wallahi kawai gwamnan nan ya turo ma'aikata, aka zo aka kama su, aka kai su crack. Crack da za su yi maka dukan da za su sake ka, wataƙila da wuya ka yi sati a duniya. Crack za su ga damar su tsitsinka maka naman ka, kai da ka amfani kanka har abada. Crack sun ga dama su maka dukan da in ka ga dama ba za ma, da wuya kai wata 3 a duniya. To fa abin da gwamna yake yi kenan fa. Kuma fa inda ya kai su ya ajiye ɗin nan, idan aka je beli fa cewa ake yi ajiyar gwamna ce. Kuma a yanzu haka magana nake muku, bayan crack ɗin nan akwai ɗaruruwan mutane wanda shi ya kawo su ya ajiye su, masu faɗan gaskiya, wasu ma laifukan su kaɗan ne, wasu ma wataƙila sun faɗi gaskiya ne yasa aka kama su. Kuma a hakan muke ganin wai ana ‘yantar da ‘yan Boko Haram, har ake dawo da su cikin gari, ake ba su bindiga. Kuma akwai wani guri ana ce mai Gazargamu. Duk wanda yake Maiduguri ya san Gazargamu. Wajen da gurin ana ɗan horon yara wanda ba sa ji ne. To yanzu wannan gurin idan ka je gurin zaka samu matasa sama da 500 a wannan gurin wanda aka je aka kama su aka karkabe su. Wasu ma lafiyarsu kalau, wasu ba shaye-shaye suke ba, wasu ma sun je ɗaurin aure ne, wasu ma kawai ko wando da jeans aka kasa kawai zuwa zai a rufe ka. Sai ka je ka ba da beli sama da 20,000 ko 30,000. In ma an raina ma wayo a ce ma ajiyar gwamna ce. Dan yanzu Maiduguri ta riga ta kashe biyu: akwai gwamnati masu aiki, kuma akwai ajiyar gwamna. Ajiyar gwamna ba wanda ya isa ya taɓa ka ko shekara 1000 za ka yi. To yanzu ga iyalan yaran nan suna neman mutuwa, suna neman su mutu. Baban ya fito ya yi kuka, ‘ya'yan ga su nan sun fito duk yunwa ta kama su, matan gashi nan shi ba zai taimaka musu ba, ba zai bari kuma a taimaka musu ba. Kuma sannan idan wa'annan matan suka samu matsala, kaga shine kenan. Na farko an dakatar da karatunsu, na uku ba ci ba sha, na huɗu za su iya shiga wani mugun hali saboda dalilin ya tsare su, na biyar kuma baka isa ka fito ka yi magana ba. Idan ka fito ka yi magana, ‘yan karansa mahaukata za su fito su dinga cewa gwamnan su adali ne, gwamnan su mutumin kirki ne. A'a, ya iya kama mutane ya kai su a je a ce ajiyar gwamna ce, amma kuma bai iya maganin abin da yake faruwa a Maiduguri ba. Ya iya sa komi ido, amma ba zai iya sa ‘yan ta'adda da suke kashe mutane, suke kama mutane a Maiduguri ba. Idan kuma an kama ka an karkabe ka, to shikenan kai ka jawa kanka. Saboda haka muna kira da kakkausar murya, ya kai mugun azzalumin shugaba, da kai da makarrabanka wanda ka maida su ‘yan koranka, ko kana so ko baka so dole sai ka yabe sa. In har baka yabe sa ba, to kama ka zai je ajiye ka. Idan aka je belinka a ce ajiyar gwamna ce, to wallahi al'azin ƙarshen ku ya riga ya zo. Ka saki bayin Allah su ci gaba da taimakawa iyayensu da kuma matansu da kuma iyalansu. Duk wani abin da ya sami iyalan nan nasu, ko rashin lafiya ko mutuwa ko kuma yunwa da ishirwa ta sa suka zama karuwai, suka zama yan iska. Dan yanzu majority haka duk sun koma. Duk yanzu ka duba Maiduguri, abin da ba a yin shi a da yanzu an fara yin shi gadan-gadan. Iskanci ya yawa, matan aure karuwanci, yara ƙanana karuwanci, kuma duk daga cikin irin azabar da kuke a mulkin ku ne. Saboda haka za mu zo mu faɗi gaskiya, ka saki bayin Allah su je ci gaba da taimakawa matansu da yaransu da iyayensu domin su yi karatu. Ko kuma kai dama abin da kake so kenan. To yanzu abin da Zulum yake yi kenan.
A kama ka a rufe kan an je beli a ce ajiyar gwamna. Akwai ajiyar gwamna yanzu sun fi ƙarfin mutum 1000 a cikin Maiduguri. Ana zuwa za a ce ajiyar gwamna saboda ka faɗi gaskiya ko kuma ka ɗan taka kara kaɗan, shikenan kawai ka yi babban laifi. A lokacin da kuma masu manyan laifin ake wanke su, a sa musu riga, a sa musu wando, a ba su AK-47, a ce su kare ƙasa. Wataƙila sun fita jeji masu harba 'ya'yan mutane wanda ka ba su bindiga kana ba su 30,000 30 a wata. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiyar magana akan mutuwar Abu Ubaida ba gaskiya bane. Abu Ubaida yana nan a raye, kuma ya ma fito yayi bidiyo ɗazu-ɗazu. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da ya yi bidiyo jiya akan cewa akwai wani babban masifa da za ta faru a Gaza da kuma ƙasar mamaya. Nan take ƙasar mamaya ta dinga kai mugayen hare-hare a Gaza, inda har ta yi ƙaryan cewa ta samu shahadantar da shi da yaran 'ya'yansa da kuma matarsa. Kai, ka ji ƙarya fa! Yanzu Abu Ubaidan ne zai zauna a fili har a samu da matarsa kuma da yaransa? Yanzu dan Allah, abin da hankali zai ɗauka ne? Mujahidi, mujahidi kuma shugaba kuma oga ga baki ɗaya kwata-kwata, har a ce an kai mai hari a gidansa. Mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, suke ba da izini a ƙarƙashin ƙasa, in kaga sun fito to hari za su kai kuma hari za su koma, hari za su kai, hari za su koma. To Yahaya Sinwar ma da ya shahada ba wai a samun shi kuka yi a gidansa ba, ya kawo ziyara gun 'yan uwansa 'yan gudun hijira ne aka samu tonan asiri, aka samu kai aka samu 'yan leƙen asiri suka gaya muku ko ka kai masa hari, amma ba wai a zaune yake a gidajensa ba. Saboda haka Abu Ubaida ya fito ya karyata raɗe raɗin da ake cewa wai sun shahadatar da shi, yana nan a raye, kuma ya nuna duniya cewa suna nan suna kan shirinsu, kuma daga faɗar maganarsa abubuwa da yawa sun canja a Gaza. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a, abubuwa ba sun ƙara caɓewa, canji ta ko ta ina yake faruwa. A ƙasar mamaya tana ƙara ƙarfi, suna ƙara ƙarfi akan nata kuma. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jaruminmu, shugabanmu, wato Abu Ubaida, ɗan gwagwarmaya kuma mai kishin addini wanda ya tsara ƙasarsa ya tsara addininsa, yana nan a raye bai.